Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 46. Alhassan, idan kun je a yi mata duk wani gwaje-gwaje da ya kamata. Cikin rashin fahimta inda zantukan nata suka nufa, ya ce, wasu irin gwaje-gwaje kuma kenan, Umma? Na yi tunanin ai zazzaɓi ne kawai. A yi mata gwajin dukkanin wasu cututtuka, ciki har da na cuta mai karya garkuwar jiki da kuma gwajin ciki. Take na ji ƙirjina ya buga, kwatankwacin irin buga da maƙeri yake yi wa ƙarfe da dukkanin ƙarfinsa. Kalaman Anti Sawama sun karye min da zuciya tare da haifar da wasu wasi a cikin zuciyata. Mamaki ya cika ni, sai dai na gaza juyowa na kalle ta kamar yadda na kasa ɗaga ƙafafuna na bar wajen. Sai da Anti Zulaiha ta ja hannuna muka bar wajen kafin na dawo cikin hayyacina. Haka muka fita, muka nemi a daidaita muka shiga zuwa asibitin. Muna zuwa aka karɓe ni aka yi mana dukkanin wasu gwaje-gwajen da suka dace da ni, ciki kuwa har da waɗanda Anti Sawama ta lissafa. Tarin magunguna aka rubuta mini, ciki har da na ƙarin ruwa. Sun so su bani gado, ya Alhassan ya ce su rubuta min magani kawai. Haka muka sai magunguna jingim muka koma gida. A yadda muka iske Anti Sawama tana ta faman safa da Marwa a tsakar gida, ya tabbatar min da cewa tunda muka fita zuciyarta bata huta ba. Sai da muka shiga cikin falo muka zauna, sannan ya Alhassan ya tabbatar mata da cewa babu ciki a jikina, kuma likitoci sun tabbatar da cewa ko cutar sanyi bana ɗauke da ita, balle cuta mai karya garkuwar jiki wato sida. Silalewa daga kan kujerar da take Anti Sawama ta yi sujjada shukur tana gode wa Ubangiji sarkin da bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Ta daɗe kafin ta ɗago ta koma mazauninta, ta yi min alama da ido akan na zo kusa da ita in zauna. Kamar yadda ta buƙata haka ne, na je kusa da ita na zauna, na sadda kaina ƙasa, yayin da ta riƙo hannayena ta sanya a cikin nata tana murza a hankali. Ta ce, uwa ta, ɗago ido ki kalle ni. A hankali na ɗago ido na ina kallon fuskarta da ta washe da annuri. Ba wai ina tantama akan tarbiyyar ki ba ne. Amma shin da gaske ne tun da kika saka ƙafarki kika fita daga cikin gidan nan, baki aikata wani abin asha ba? Balle kuma wanda Allah ya haramta aikata shi? Hawa yana gudun fanfalaki akan kuncina na furta, wallahi anti ban aikata ko da ɗaya daga ciki ba. Na kiyaye mutunci da kuma ƙimar kaina. Daga haka na zarce da ba su labarin da abin da ya wakana, tun daga ranar farko da na sa kafata na fita daga cikin gidan har zuwa lokacin da muka yi ido huɗu da ya Alhassan da Amir a ɗakin Hajiya. Sai dai na ɓoye musu haƙiƙanin gaskiyar abin da ya kai ni hotel a cikin wannan dare. Haƙiƙa na ga zallar tausaya kwance a cikin idanunsu, yayin da Anti Zulaiha da Umar suka zuba min da hawayen tausayi sosai. Amir da ya Alhassan kuwa duk jikinsu yi sanyi kamar kazar da aka jefa da ruwan gishiri. Anti Sawama kuwa bakinta ya ƙi rufuwa sai godiya take ta faman jeranta ga Allah. Tana yi tana ƙarawa tare da addu'a Allah ya bata ikon kulawa da rayuwata daga yanzu har zuwa fitan numfashinta na ƙarshe. Ga Amatullah na baku amanata da ragamar kula da ita. Duk wani a cikinku da yake son faranta min to ya faranta mata. Haka zalika duk wanda yake son ganin ɓacin raina to ya musguna mata. Ko bayan raina ban yarda ku wulaƙanta ta ba, ko kuma ku bari ta yi kuka maraicin mahaifinta. Gaba ɗaya jikinmu ya kuma yin sanyi. Na kwanta da kaina akan cinya Anti Sawama ina faɗin, anti, ina ummata? Tunda na zo babu wanda ya min magana ta. Ina so na je na ganta ita ma na nemi yafiyarta. Ummanki tana nan Amatullah. Kuma saboda ita muka ƙara tsaya kai da fata wajen ganin mun gano ki mun daha da ke gida. Ba shiri na ɗago kaina ina kallonta. Saboda ita kuma, wani abu ne ya faru da ita? Ganin yadda na birkice yasa ta sanyaya muryarta tana faɗin, ki kwantar da hankalinki, babu abin da ya faru da ita. Za kuma ki je ki ganta yau ba ma sai gobe ba. Kaina kawai ne ƙarfin halin gyaɗa mata, dan jikina ya gama bani tabbacin cewa akwai wani abu a ƙasa. Muna yin sallah asuba ko abinci ban tsaya ci ba, muka nufi gida ni da Anti Zulaiha. Har zuwa lokacin ƙirjina bai daina harbawa ba. Muna sauka a ƙofar gida na ji wasu tulin hawaye sun ciko mini idanu. Rayuwata ta baya ta soma damun cikin kwanyata, yayin da wani haske ya ratsa idanuna kamar majigin da yake hasko min jiya ta zuwa yau. Babu abin da na fitina illa lokacin zaman makokin Abba, yadda aka cika a ƙofar gidan. Sai da ta riƙo hannuna muka shiga cikin gidan, yayin da yaran gidan da makwabta suka cika kaina suka mamaye ni, kowa burinsa ya ɗaura hannunsa a jikina, dan kawai ya tabbatar da cewa ni ɗin ce na dawo ba wai wata ba. Muna shiga filin tsakar gidan da Umma Amira na fara cin karo. Ta saki kwanon waina da yake hannunta ya faɗi ƙasa. Amatullah ke ce? Jama'a ku fito ga Amatullah ta dawo gida. Allah alhamdulillah. Ta yi zancen cikin ɗaga murya yayin da take ruguwa da gudu ta zo ta kankame na kam a jikinta. Kamar an kaɗa ƙararrawa haka raguwar matan gidan suka fara fitowa kwansu da ƙwarƙwatansu.
Allah buwaye gagar misali. Amatullah, ke ce tsaye a gabanmu? Ko da yake dama masu iya magana sun ce giji lahira ce. Maman Adanan da na gani da tsohon ciki haihuwa ko yau ko gobe a jikinta ta faɗa. Kaina kawai na jinjina cikin ƙarfin hali. Na kalli Umma Amira na ce, ina ummata take? Ta yi min nuni da hanyar ɗakin mu tana faɗin tana cikin ɗaki. Da gudu na nufi ɗakin ina ƙwalla mata kira cikin muryata da ta gama dishewa saboda kukan da na ɗauki tsawon lokaci ina yi. Taras na tsaya lokacin da na ido huɗu da ita a yashi a falon a kan wata tabarma. Na bi ta da kallon tsaf yayin da ƙirji na ke buga kamar zai bayyano waje. Daga ita sai zani ɗaurin ƙirji a jikinta, sai kuma wani ɗan ƙyallen da ta lulluɓe kanta da shi. Ƙafafunta na bi da kallo da wani wari da ɗoyi ke tashi daga gare su. Ƙafarta ɗaya na ga an yanke har zuwa gwiwa, yayin da ɗayar kuma ta kumbura ta yi sintin kamar za ta fashe. Umma, Umma, ke ce haka? Me ya sami ƙafafunki? Na furta zancen cikin tsinkewar numfashina da yake sama yana ƙasa. Ta kasa ce da ni komai illa kallon da take bi na da shi, hawaye suna tsiyaya akan bakar fuskarta wadda ta yi duhun gaske kamar bayan tukunya. Ta kanjame kamar mai cutar kanjamau, duk ta lalace kamar kamun mayu. Na durƙusa a gefenta ina kuka yayin da ita ma take taya na baji ba gani kamar waɗanda aka yi wa mutuwar ƙare dangi. Mun ɗauki lokaci muna kuka daga ni har ita, babu mai lallashin wani. Haka Anti Zulaiha da Umma Amira suka shigo suka iske mu, yayin da ragowar sauran matan gidan suke tsaye a bakin ƙofa ba tare da sun shigo ba. Sai faman ƙorafin wari da ɗoyin da ke tashi daga cikin ɗakin suke. Haƙuri zaki Amatullah, a yanzu cikin nata da sauƙi ma sosai, tunda har tana iya gane wanda yake tsaye a kanta. Muryar Umma Amira ta ratsa cikin ƙoƙon kaina da ta tirsasa mini cire kaina ina duban su. Bakina na rawa yayin da haƙwarana suke karafniya da juna na furta, yanzu haka ne jikin nata ya sauƙi? Da Allah ku sanar da ni meye abin da ya same ta har ta koma haka. Wallahi wani azzalumin mai mota ne ya bige ta, kuma dan tsaba tsagwaron rashin mutunci ya tafiyarsa ba tare da ya waiwaye ta ba. Haka ta zo nan ta yi ta jinya kafa bayan an yi mata ɗorin gargajiya, abin ya ci tara, dole aka dangana da asibiti. Shi ma ɗin dai da kyar da siɗin goshi ta amince aka je aka sanar da gwaggonki Sawama. Nan likitoci suka ce wai wani abu wai shi infection ya riga da ya kama kafa, dole sai an yanke ta. Haka kuma aka yi, muna ji muna gani aka yanke kafar. Bayan wasu kwanaki ɗaya kafar ma ta harbu, ta soma fitar da wani ruwa mai ɗoyi da wari tare da ƙarni kamar jinin haihuwa. Kin ganta nan yadda take jaɓa a nan, ko ƙofar ɗaki ba ta iya fitowa ba tare da an taimaka mata ba. A nan za ta yi fitsari ta sauke duk wasu buƙatunta, babu mai shigowa ya mata sannu, balle ya taimaka mata da koda abin da za ta saka a bakinta ne. Tunda ke ma sanin kanki ne ba wani halin ƙwarai ne da ita ba, haka nan ba za ta zauna da kowa zaman lafiya a cikin gidan nan ba. Ni ce kawai ta zame min dole, ni ma ɗin kuma na fara gajiya, tunda dama Ubangijinmu ne kawai baya taɓa gajiya da mu bayinsa. Ji ne kaina ya min wani irin dum, jikina gaba ɗaya ƙara sakewa. Wani baƙin duhu da babu ko ɗigon haske a cikin sai girma ta cikin idanuna. Duk da ina zaune, ji ne kamar ina shirin faɗuwa ƙasa. Na jiyo da kaina ina kallon fuskar Umma, da tunda Umma Amira ta so mazance ta yi ƙasa da idanunta, hawaye yana ci gaba da zuba daga gare su. Umma, me yasa kika zauna haka har jinyar nan ta yi nisa ba tare da kin nemi maganinta ba? Kafin ta bani amsa, Umma Amira ta yi carab ta amshe zancen cikin faɗin, to ke Amatullah, jinya ba dole sai da kuɗi ba? To haka kawai ake tashi a nemi magani ba tare da ko sisi ba? Ko wancan aikin yanke kafar da aka yi, Alasan ɗan wajen gogonki, da yake su ma 'ya'ya ne na kirki da irin albarka, waɗanda suka kwankwaɗi tarbiyya a cikin kofin girmamawa, shi ne ya kundin bala ya ba da kuɗin aikin da magunguna da aka rubuta mata. Haka ne ta siyar mata kayan abinci yana kawowa. Shi nake ɗan tsakura ina dafa mata har zuwa wannan lokacin da kika zo kika same ta tana numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta cikin wata irin murya mai tattare da tarin rauni. Na sa kaina a tsakanin tafukan hannayena tare da rushiya da wani matsanancin kuka mai tsanani. Ba kuka zaki mata ba Amatullah, addu'a zaki mata Allah ya kawo mata sauƙi da mafita halin da take ciki. Idan kuma wannan jinya ba na tashi ba ne, to Allah ya sauƙaƙa mata tafiyarta, ya sa can ya fi mata nan kasancewa alkhairi a gare ta. Ki tashi ki fito waje ki ɗan sha iska, don warin cikin ɗakin nan babu makawa sai ya kumbura miki ciki, ko kuma ya haifar miki da wata cutar mai zaman kanta. Umma Amira ta yi zancen tana kai hannunta ta rufe hancinta tare da juyawa ta fice daga ɗakin. Na jiyo amma Anta Zulaiha cikin rarashi tana cewa ba kuka zaki ba Amatullah, addu'a zaki mata. Sannan kuma a fara nema mata lafiya, wanda dama akan hakan kika zo kika same mu. Akwai wasu gidauniya da suke ɗaukar nauyin majinyata, musamman masu irin larurarta, a yi musu aiki kyauta, magani ma kyauta.
Tuni ya Alhassan ya saka sunanta, kuma insha Allahu akwai cikakken yaƙini cewar za a dace. Da haka ki kwantar da hankalinki. Komai ya farko zai yi ƙarshe da izinin Allah. Ban iya ce da ita komai ba saboda kukan da ya gama galabaita da ni ainin. Rurin da wayar ta yi shi ya tilasta mata tashi ta fita daga ɗakin don ta amsa kira. Ban ga laifinta ba don ta fita, don tabbas zama cikin ɗakin sai ka kai zuciyarka nesa, kuma sai hakan ya zama dole a gare ka, wato baka da wani zaɓi. Amatullah, Umma ta kira sunana da hakan ya sa ni ɗago ina kallon fuskarta. Ta riƙo hannuna ta sa a cikin nata. Hawaye suna gudu akan kuncinta ta ce, Amatullah, kin ga yadda rayuwa ta yi da ni ko? Tun bayan rasuwar Maniru nake ta haɗuwa da jarabawa kala-kala, daga wannan sai wannan, kamar wacce aka saka wa hannu a cikin lamarin. A da na yi zaton barinsa duniya zai bani wata dama da zan ci duniya ta da tsinke, ta yadda zan saka ta na wala, sai dai ashe kallon kitse nake yi wa rogo. Na wofinta da ke sosai, na ƙunsa dangin Maniru ƙunci da baƙin ciki, ba wai don bana ƙaunar ki ba. Duk abin da na yi na yi shi ne da nufin ƙuntata wa Sawwama da kuma 'ya'yanta. Sai dai ban sani ba ashe wuƙa na ɗauka na daɓa wa kaina. Rashin Maniru ya sa na fahimci komai isa, izza da takamar mace dole tana buƙatar jagorancin ɗa namiji a cikin rayuwarta. Rashin Maniru ya sa na fahimci dole akwai wasu buƙatu da komai gata da arzikinki a cikin duniya ba za ki taɓa iya biya wa kanki su ba. Rashin Maniru ya sa na fahimci duk macen da take zaune ba tare da wani tsayayyen namiji a cikin rayuwarta ba, walau uba, miji ko kuma 'ya'ya. To ita da hanyar Zamfara ɗaya suke a ɓangaren rashin tsaro. Amatullah, tun da wannan jinya ta same ni, babu ranar da garin Allah zai waye ba tare da na yi kuka rashin ki ba. Lokuta da yawa nakan zauna na yi tunanin a wani hali na jefa rayuwarki a ciki yanzu. Tabbas Maniru ya yi gaskiya da ya ce dafin harshe ya fi dafin da ke tattare da baƙin maciji da duk wata dabba mai cutarwa ga lafiyar ɗan adam, musamman ko bakin uwa. Dan kamar yadda duk addu'a da ta yi wa 'ya'yanta Allah ke amsa, haka nan idan ta furta mummunar kalma a gare su, sai hakan ya yi tasiri a kansu ko ba daɗe ko ba jima. Ƙarshe kuwa ita za a bari da cizon yatsa. Kowa ya juya min baya a cikin gidan nan, amma rana ɗaya ban taɓa ganin laifinsu ba, tunda ni ma a lokutan baya ba ragwanta musu ba. Idan na ga yadda 'ya'yansu suke musu hidima, ko da ko hidimar aikace-aikacen cikin gida ne, sai na ji hawaye suna zubowa daga cikin idanuna. Tunaninki da na halin da na jefa rayuwarki a ciki sai ya dawo min sabo dal. Dole ta tsagaita saboda tari mai ƙarfi da ya sarkafe ta. Lokaci guda ya fita da ita daga hayyacinta. Na ɗauki kofin da yake gefe na zuba da gudu waje da nufin na ɗebo mata ruwa. Har na buɗe randa zan ɗebo ruwan na ji an riƙe min hannu. Kar ki sake ki haramta min ruwan da nake sha kuma nake ibada da shi ta hanyar tsoma min wannan ƙazamin kofin mara tsafta da ya fito daga cikin ɗakin wulaƙantacciyar mata can da bata san mutuncin ɗan adam ba. Shak na tsaya ina bin matar da kallo, dan a tsawon zamana a cikin gidan ban taɓa ganin fuskarta a cikin gidan ba, ko da kuwa a zuwan bakunta ne. Muryata na rawa na ce, don Allah ki yi haƙuri ki bani ruwan nan ko kaɗan ne na kai mata. Tari ya sarkafe ta ne, gashi nan ma kina jin sautinta. Na ƙare zancen wasu hawaye na gudu a fuskata. Ta buga min tsaki tare da sa dukkanin ƙarfinta ta ture ni. Allah ya rufa min asiri ban kai ƙasa ba. Ta rufe randar kirf, ta tsaya a wajen tana riƙe ƙugu tana jijjiga. Numfashi mai ƙarfi na ja na fesar ina rarraba idanuna ko zan hango Antu Zulaiha, amma ban ganta a cikin filin tsakar gidan ba. Hakan ya bani tabbacin in dai bata cikin zauren gidan to tabbas fita tai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta can ƙasan maƙoshina tare da rintse idanuna saboda sautin taron Umma da nake ji har yanzu babu ƙaƙƙauta kamar za ta shiɗe. Duniya kenan, juyin juyi, in ji kwaɗo da ya isa cikin ruwan zafi tsamo-tsamo. Wai yau ruwan da Umma za ta jiƙa maƙoshinta da shi ne yake neman gagararta. A lokutan baya ko don gudun rigima da tijararta, dole mutum ya kamfata ya bata, ko da kuwa babu cikakken niyya. Sai gashi yau reshe yana neman juyiya da mujiya. Amatullah, mu je na baki ruwan sai ki kai mata ta sha. Idanuna cike da hawaye na ɗago ina kallon matar Ustaz Abdulwahab da ke tsaye a gabana. Ta amshi kofin hannuna ta je ta ciko min shi da ruwa tab ta kawo min na amsa. Motsa leɓena nake da zama furta kalaman godiya a gare ta, sai dai na kasa. Fahimta hakan yasa ta ce, ba sai kin gode min ba Amatullah. Ki yi maza ki kai mata ta sha, gashi har yanzu tarin bai lafa ba. Kaina kawai na jinjina mata na juya da sauri na koma cikin ɗakinmu. Na ba wa Umma ruwa ta ɗan sha, amma duk da haka tarin bai lafa ba. Jikina na rawa na so makaranta wani yanki daga cikin Alƙur'ani mai girma ina tofa a cikin ruwan, kana na bata ta sha. Kamar yankan wuƙa, take tarin ya tsayar mata kamar an yi ruwa an ɗauke. Na dinga jeranta mata sannu wata na bin wata, tare da gyara mata zamanta tare da sanya mata matashi a bayanta ta yadda za ta ji daɗin zaman.
Umma, dama haka tarin yake miki kamar zai raba ki da numfashinki? Ta gyaɗa mana kanta tana ƙoƙarin yalwata fuskarta da murmushin ƙarfin hali. Dole mu tafi asibiti a duba ki Umma, don a gano ainihin abin da yake damun ki. Zama haka ba zai yiwu ba. Bara na je na dubo Anti Zulaiha ta zo. Na yi zancen ina miƙe tsaye zan fita, ta riƙo hannuna, hakan ya sa na waigo ina kallonta. Da ido ta yi min alama akan na dawo na zauna. Na kuma yi kamar yadda ta buƙata. Amatullah, ina ji a jikina wannan jinyar tawa ba ta tashi ba ce. Abokiyar tafiya ce. Ki yafe min duk abubuwan da na miki. Na san da cewa duk halin da kika faɗa ni ce sila. Dafin harshe ne sila. Kai cona. Ba na tunanin akwai wani maganin da zan sha na samu sauƙi. Ko da ko na samu sauƙin, to iyaka na ganga jikina ne. Amma ciwon da ke cikin zuciyata ya fi yake gare ni ita ce kawai za ta warkar min da wannan gyamban. Umma, kin wuce komai a wajena. Haka zalika kin fi ƙarfin komai. Wallahi ko wani ne ya min ba daidai ba kika ce in yafe masa, to an gama. Magana kenan, balle kuma ke da kanki. Umma, na yafe miki duniya da lahira. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amma dan Allah ki bari a kai ki asibiti. Ki bari a nema miki magani. Ina gama faɗi na tashi na fita. Ina fitowa na hango Anti Zulaiha tana shigowa, hannunta riƙe da baƙar leda. Na yi hanzarin isa gare ta. Anti Zulaiha, dan Allah ki zo mu kai Umma asibiti. Da sauri muka isa cikin ɗakin. Muka kaɗa muka raya, Umma ta ce ba za ta asibiti ba. Har ya Alasa muka kira a waya ya zo ya saka baki, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta ƙi yarda. Ya Alasan ya ce a bar ta zuwa gobe ko za ta sauko, ko kuma a kira likitan ya duba ta a gida. Tare da Anti Zulaiha muka share ɗakin, muka tsaftace ko ina, muka yi wa Umma wanka, muka sauya mata kaya. Sai dab da magariba Anti Zulaiha ta koma gida saboda a ranar mijinta zai dawo. Haka na zauna da Umma na tasa ta a gaba, na dinga karanto mata karatun Ƙur'ani da tofi ko za ta samu nutsuwa a cikin ranta. Amatullah, Allah ya miki albarka. Ba shiri na tsaya da karatun da nake ba tare da na zo gaba da ya dace na tsaya ba. Umma, me kika ce? Cewa ne Allah ya miki albarka. Ban iya amsa da kalaman baki ba, illa jan jikina da ne na isa kusa da ita. Hawayen farin ciki da murna suna zuba daga idanuna. Ba zan iya tuna ranar da ummata ta sa min albarka a kaf cikin rayuwata ba. Umma, na gode. Ke ma dan Allah ki yafe min kurakuran da na miki. Ta sa hannu ta shafo kaina. Baki taɓa ɓata min rai ba Amatullah. Allah ya raya ki. Amin ya Allah. Na amsa da shi ina kwanta da kaina akan kafaɗinta, yana sauke ajiyar zuciya kamar wacce ta yi gudun ceta rai. Sanadin albarkar da Umma ta sanya mini, na ji na manta duk wata damuwa ta, har na ji na samu wata nutsuwa. Yana zaune a haka ban san lokacin da bacci ya sace ni ba. Muryar Umma ce ta yi sila farkata daga baccin da ya ci idona. Ki tashi ki rufe mana ƙofa, sanyi ya fara sauka. Firgigit na buɗe idanuna ina kallon cikin ɗakin da duhu ya mamaye ko'ina, alama dare ya daɗe da yi. Na rarumo waya da ke wajena, na kunna haskenta tare da duba lokaci, ya nuna min ƙarfe 11:30 na dare. Subhanallahi, kuma kin ga har dare yayi. Na yi zancen ina tashi, na sassauke labulen tagogin, sannan na rufe ƙofar ɗakin. Na zo na zauna a natse, na so mu faɗa ni ko Umma, ina kayan cikin falon nan suke? Na ga kamar cikin ɗakin babu komai. Daga tabarmar nan fa sai ƙunshin kayan sawaki. Na sai da komai da yake cikin ɗaki da falon nan, kuma duk kuɗin sun ƙare a wajen jinyata kafin Alhassan ya kawo min ɗauki. Amatullah, tabbas Sawama da 'ya'yanta sun cika cikakkun masoya a gare mu. Dan ba kowa ba ne za a yi masa abin da na yi wa Alhassan har ya dube ni da idon rahama a lokacin da nake buƙatar taimako daga gare shi. Kalamanta suka sa jikina ya sanyi. Na takaita zancen ta hanyar gyara mata wajen da za ta kwanta na kwantar da ita bayan na yi mata alaula da ruwan gorar da ya Alhassan ya kawo mana ɗazu da ya zo. Na shafe mata jikinta da addu'a, nema na kwanta a gefenta. Sai dai bacci ya ƙi ziyartar idanuna, haka ne ta tunani masu nauyi. Kafin wasu hawayen tausayin kanmu da yadda rayuwa ta mai da mu ya fara zubowa daga idanuna. Ina ma wanda ya mutu yana dawowa. Tabbas da sai na ba da duk wasu abubuwa da na mallaka a cikin duniya don kawai Abba ya dawo ya ga tsantsan nadama da dana sanin da yake kwance a cikin idanun Umma. Zan so ya dawo ya ga yadda ta yi kewarsa a duniya yayin da ta soma amfani da tarin nasihohin da yake mata. Allah mai iko, wayo bakin Umma yake furta mini kalmar Allah ya miki albarka. Wato kai bawa, yana da kyau a kullum cikin addu'o'in da zaka riƙa yi. Mu dinga roƙon Allah ya raba mu da fargajaji, Allah ya raba mu da aikin da na sani, Allah ya raba mu da tuba a ƙurarren lokaci, Allah ya raba mu da gane gaskiya a lokacin da ba za ta mana amfani ba.
Saboda a irin wannan lokutan, duk wata nadamarka ta zama mara amfani, duk wani tubanka ya zama mara amfani, duk wani ƙoƙarin gyaranka babu dama. Allah ka tsare mu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.